Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bidiyo insha Allah za mu ɗauki bayani akan burujin gidan huɗu, burujin ƙaguwa wato Sultan. Za mu shiga wannan shekara kamar da yadda na yi bayani na farko, kaukabin Murika yana taraju a daga biyunka zuwa gidanka, daga burujin Usud zuwa burujin Sultan. Sannan kuma zai tashi daga nan ya gama taraju ɗin ya koma burujin a biyunka. Duka a farkon shekara daga Yanayar zuwa Afril insha Allah. Wanda abu na farko, ka yi ƙoƙari ka kula da lafiyarka. Masu wasu abubuwa wanda suke na taɓa lafiya, musamman ciki-ciki, abin da ya shafi lafiyar ciki, hanta, huhu, zuciya, duka waɗannan abubuwan da duk kasan suna taɓa wannan yanayi, abu na farko ka nesace su. Abu da yake da matuƙar muhimmanci, saboda dukkan wasu shawarwari da zaka ji da wasu alkhairai da za su zo, sai da lafiya zaka iya ka mori abin. Sannan nisfi na farko kai ma zai kasance ma ne akwai 'yan matsaltsalu, kai haƙuri, zan ba da shawarwari wanda nisfi na biyu zai kasance a afdal, gaskiya zai kasance ya fi daɗi sosai dangane da masu wannan buruji. A juzu'i na farko ko nisfi na farko na wannan shekara shine akwai buƙatar ka nisanci duk abin da ya shahi tabzir ko wasa da kuɗi ko abin da ya kama da wannan. Duk abin da ya shahi wasa da kuɗi ne za ka yi, ma'ana wasa da kuɗi ko da harkar, ma'ana dai kada ka kashe sama da samunka. Kai nazari sosai, zai kasance samun yakan iya zowa ne a ko kasuwancin ko wani abu a ciccire. Saboda haka in suka zo ka watsar, za ka iya ka shiga wani hali kafin wasu su sake dawowa. Akwai buƙatar kulawa da harkar kasuwancin, asarar kanta za a iya a yi a taƙaice kenan. Allah ya kiyaye. Sannan bayani na gaba shine a daidai lokacin nan na Murika akwai yiwuwar haɗurra dangane da mai wannan burji na Sultan, ya'ani lokacin da zai dawo gidanka kenan, yake taraju kafin yake gamawa a gidanka. Zai taraju ɗin ne ya zo, kuma yana halin taraju zai ɗan ɗauki lokuta kafin yake ficewa daga taraju ya kama sayar amamiya a watan Afrilu. To daga wannan farko, daga Yanayar dai a taƙaice har zuwa Afrilu, lokaci ne na kulawa da haɗurra, 'yan asarori, buƙatar rage kashe kuɗi sama da ƙima, wannan kenan, da raunuka haka nan wanda zaka kula ko da 'yan ƙwallo ka bibiya a wannan lokaci in dai sun yi kutse-kutse da yawa. Masu burjin Sultan, misali kaman Lionel Messi, misali Sultan ne, ka kula daga Yanayar abin da ya kai hal Afrilu, in dai yana wasanni irin yadda ya saba yi na kutsa cikin mutane, zaka iya ka samu ba zato ba tsammani da makamantan shi wanda suke da burjin Sultan sun samu a rauni ko injury ba zato ba tsammani. Ko kai kake yanayin tuƙi ko motsa jiki ko abin da ya shafi kama da wani, ka yi ƙoƙarin kiyayewa, ko wani harkar ka na taɓa taɓa ne zaka iya shokin ko wani abin da dai kama da wannan. In bayani ɗaya ya zo, mutum zai iya faɗaɗawa sosai saboda ya amfana. Kowa ya danganta da gurin da yake samun abinci da gurin da yake sana'an shi da ya kamata ya kalli shi yanda hasashe ya zo mishi. Insha Allah sai mu je bayani na gaba. Bayanin na gaba kusan cikon bayanin na baya ne, yana da alaƙa da na baya, sai dai akwai ƙari. Duk sultan da suka kasance suna ma'amala na harkan aikin wuta ko gurin da suke aiki akwai haɗurra, gini ne ko wani abun nan, su kula sosai, ko aikin harkar kaifi, mahauta ne ko kuma masu ƙira ne ko abin nan, za a iya rauni har lokacin da ya gama taraju, lokacin da ya nufi Usud, ya nufi gidan dukiyarka. Lokacin nan kuma lokaci ne na kai hari, lokaci ne na fito da kai, lokaci ne na neman haƙƙinka. A wannan lokacin ka fi damammaki. Makusanta ko abokan shawara ko abokan kasuwanci ko wasu masu son ƙulla sabon kasuwanci da kai, ka kula sosai, musamman makusanta ko masu so, ba ma makusanta 'yan uwanka ba, masu kusato ka, ma'ana masu zauwa da son su haɗa wani kasuwanci da kai ko wani abu dai, to akwai yiwuwar yaudara da zamba cikin aminci yayin da kaukabin Murika ke burjin Usud, burjin biyunka kenan. Akwai buƙatar ka kula sosai. A lokacin dai na farko kenan, hudun shidan farko, watanni 6 na farko, juzu'i na farko kenan, kaukabin Zuhra zai yi taraju tsakanin tara ɗinka da goma ka kenan. A wannan lokaci na taraju, lokaci ne in kana neman aiki, lokaci ne da ya kamata kuma ka je neman aiki. Bayan wancan ɗan lokaci tsakanin duka a wata shidan ne, tsakanin ba da yawa ba ne. Wala Allah mutum ya koma ya saurari bidiyon baya duka zai iyakance lokutan da na yi bayani a wancan bidiyon.
To lokacin da Zuhra yake taraju kana da damammaki na samun aiki. Ko da ka nema a baya ba a baka ba, ka rasa. To wannan lokacin insha Allahu in ka ƙwanƙwasa ƙofa, insha Allahu za ka iya ka samu, za a iya amsa maka a lokacin taraju ɗin Zuhura. Kazalika a lokacin nan na taraju ɗin Zuhura, in kana son canja aikin ko kuma ko da kana yi kana so ka sauya aiki ko kana so ka sauya guri, to akwai buƙatar nazari sosai kafin kake yanke hukunci a duk wannan waqt na taraju, lokaci na taraju wanda 2 ne ga watan Maris zuwa 18 ga watan Afrilu. In ka duba bidiyon baya ma insha Allah haka na ce. Sai mu je bayani na gaba. Bayani na gaba bayani ne akan kusuf na shams, kisfewar rana, wanda yake juzu'i ne, ba na duniya duka ba ne, ba na ko ina da ko ina ba ne, wanda zai faru ne a burjin Himlu ƙarshen watan Maris zuwa 29 da shi. To wannan ko da ka samu aiki a lokacin taraju ɗin Zuhura a daidai wannan 'yan lokuta, 'yan watannin nan, to akwai buƙatar kada ka fari wasu abubuwa da ko da agun aikin ne wanda ba huruminka ba ne. Akwai buƙatar yin taka tsantsan a lokacin da aka samu kusufi na shams kenan cikin hayatikal mihniya, wurin aikinka. Kuma akwai buƙatar kai haƙuri lokacin da kusufi shams ya zo, saboda za a iya samun mas'uliyat, abubuwa su hauka su danne ka. Wala Allah ya dai danganta da abubuwan da za su zo su danne. A gurin aikin ne abubuwan za su yi maka yawa, za a ɗora maka nauyi da yawa ne, sawa'un ko daga gida ko wasu su ga ka ɗan raka gaba su ke ɗora ma nauyi wala Allah. To a wannan lokacin harkokin kuɗi ba su fara bayyana ba, wala Allah mutane za su ga ka kai wani guri a ɗan fara danne ka, to sai ka san yadda za ka yi ka samu mafita, ko kuma ayyukan ne za su maka yawa, ko dai ya kasance akwai mas'uliyat, akwai 'yan abubuwa da za su zo su ɗan hau kan mai wannan buruji, to yi haƙuri ya jure wannan abubuwa. Sannan wasu daga cikin ku za su iya yin balaguro zuwa nesa da ahalinsu, musamman wanda suke sun kai munzalin ma'aifa, za su iya yin ko da harkan aiki ne kai su wani guri, ko balaguro, ko neman wani abu, ko abin da ya kama da wannan, duka a nisfin farko. Yanzu mu tsallaka nisfi na biyu yayin da kaukabin Zuhra zai je burujin ku, mu ɗauki bayanai masu ɗan daɗi sai mu sarara. Sai mu shiga juzu'i na biyu, ma'ana nisfi na biyu na wannan watan, wanda ba ma nisfin ba ne, tun daga wata na shida ne abin da ya kai har gaba kenan, tun kafin ake kaiwa juz'i na biyun ma ne, daga watan biyar abin da ya yi gaba kenan, wanda a daidai wannan lokacin lokaci ne mai daɗi gaskiya, mai daɗin gaske. Mushtari zai je burujinka mai wannan buruji a 6 ga watan Yuniyo, burujin Sultan kenan. Uranus kuma zai kasance a burujin Jauzawa har iya wannan lokacin zai daɗe, ma'ana gidan 12n ka kai mai Sultan. Wannan lokaci ne na mufaja'at, bazata kwatsam masu daɗi, wanda za ka samu sauyi da yawa wanda suke da amfani. Insha Allah duk mai wannan buruji a daidai wannan lokutan, in dai bai manta ba, zai ce eh, haka ta kasance. Akwai damammaki sosai da za a samu da abubuwa na bazata masu daɗi, shigar kuɗi, sauyawar rayuwa, abubuwa dai da yawa. Kuma wannan har zuwa shekara ta 2026. Abubuwan sun fara insha Allah har zuwa 2026. Daga wannan lokaci, lokaci ne da masu wannan burji da yawa daga cikinsu, kada ka yi ƙasa a gwiwa, da yawa daga cikinsu rayuwarsu za ta sauya ne lil abad. Daga nan za su gina tubalin farko na gina rayuwarsu, da yawa daga cikin masu wannan abin ga. Saboda a shekarar da ta gabata ma akwai lokutan da sun samu damammaki a ciccire a ciccire, amma a wannan yayin da Mushtari ya kasance a nan suka kasance a 12n shi akwai Uranus, lokaci ne na mufaja'at sara a taƙaice, ba zata wanda take mai in an ci abu sar kamar wanda zai faranta wa mutum rai insha Allah, sawa'un aiki ne, kuɗi ne, wane ne, kasuwanci ne, abu dai ne mai muhimmanci. Mu ɗauki bayani na gaba. Bayani na gaba kusan haɗin wancan ne, amma akwai ɗan bambanci. Akwai abubuwa na farin ciki sosai, amma akwai irin abubuwan da za su iya su biyo su wanda kana da buƙatar nazari sosai, wala Allah za su iya ɗan baƙanta maka rai, kuma ba masu matsala ba ne sosai. Alkhairan dai akwai su, wanda shine abin da ba daɗi. Mutumin da mutum wanda ka ɗauka shi mutum, ka yarda da shi, ka kai shi wani matsayi wanda ka maida shi mutum sosai. In ya bayyana a wurinka cewa wannan sifar da ka bashi kuskure ka yi, to abin nan zai baƙanta maka rai. Akwai yiwuwar ka fahimci cewa wasu wanda ka kai wani matsayi yau ta bayyana cewa mutane ne wanda bai ma kamata ka haɗa mu'amala da su ba. A nisfin na biyu kenan. To wannan abu ne wanda wala Allah zai ɗan ɓata wa mai sultana rai.
Amma kuma abu ne na farin ciki saboda ka gane mugu mugu ne, ya fidda farar rigar shi, kaga ciki baƙar riga ce. Wannan abu ne wanda sosai zai faranta musu rai shi ma, amma wasu kuma za su ji haushi diba da ka ba shi sirrurrukan ka, ya san abubuwa da yawa a kanka. Duk da masu burjin suna da ɗan riƙon sirri da ƙoƙarin ɓoye kai da sauransu, to amma zai kasance wasu mutanen da kun ka ɗauka su mutane ne, kuma yanzu ta bayyana mutanen a fili maƙiyanka ne. Sai bayani na gaba kusan na kusa da ƙarshe, mutane kuma wanda kake ganin kawa mummunan zato, ganin ka mutane ne ashirarai, mutane ne wanda bai cancanta kai mu'amala da su ba, yanayuka dai za su sauya ka ga eh wane ya kai in yi lamari da shi, ko mutane ne masu matuƙar muhimmanci na musu mummunan fahimta. Sannan bayani mai daɗi hallo na ƙarshe shine zaka satajini thimaru ta'ab, in ka ta'ab gajiyarka, ma'ana wahalhalun da ka yi a baya tun daga shekarar baya ko kuma a nisfin farko, akwai wasu abubuwa da ka yi baka cimma riba a kansu ba, ko ka yi ta wasu abubuwa da harkokin ba su tafi ba, ko kana nan kana jiran wani wahalhalu da ka yi, ko ka yi karatu baka da aiki, ko wani abu dai da ka sha wahalar shi a baya baka mora ba. To insha Allahu a nisfin nan na biyu har zuwa 2026 ka ninka ƙoƙarinka, za ka iya ka mori wannan abun cikin sauƙi. Za ka iya ka more shi a nisfi na biyu. Ko da ya abun ya kasance. Akwai tasiri mai mahimmanci sosai a nisfi na biyu diba da gusawar kawakibai a wannan nisfi na biyu, motsi ne da za su yi mai muhimmanci dangane da mai wannan burji. Amma ka ɗan yi haƙuri, a nisfi na farko akwai 'yan ƙalubale sosai. Ka jure, ka zama mai nazari kamar yadda mai wannan burjin yake mai nazari sosai. To ka zama mai nazari sosai, ka tsallake abubuwa. Akwai 'yan damammaki, amma nisfin na biyu gaskiya ya fi damammaki, kuma za a dara wanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba, rayuwa za ta canja lil abad, saboda alkhairan in sun zo ba wai iya 2025 ba ne, har zuwa 2026 muna nan da ku insha Allah. Za mu iya taƙaita a nan dangane da mai wannan buruji, sai buruji na gaba insha Allah, a al'usud buruji nari na gidan biyar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.